Siyasar ko a mutu ko a rai ta hana abokin hamayya ma ya fito ya takara. So don haka za a wayi gari za a ke ci gaba da samun shugabanni waɗanda ba kishin al'umma ne da su ba. Su kuma idan sun zo, duk abin da zai kasara al'umma shi za su ɗauka. Harkar kidnapping ɗin nan ba ruwansu da ita, harkar Boko Haram ba ruwansu da ita, faɗan daba ba ruwansu da su, masu ƙwacen waya ba ruwansu da su, saboda dukkan wannan shi yake ba su dama su kafa mulki.
Taskar
DCL.
Siyasar ko a mutu ko a rai siyasa ce ƙazama wacce a baya-bayan nan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janaral Yakubu Gowon ya jan hankali a kanta a guje ta. A cikin shirin Taskar DCL na wannan mako, shirin da yake tattauna matsalolin mafitar arewacin Najeriya, a yau ya samu baƙuncin Malam Aminu Idris, shugaban ƙungiyar Nagarta Youth Development, sannan kuma mawallafin littafin Riba ko Hasara, littafin da ya rubuta shi akan shaye-shaye. Barka da shigowa cikin shirin Taskar DCL.
Barka ka dai, Malam Usman.
Masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, sunana Usman Ma'azu da nake jagorantar shirin a wannan mako. Siyasar ko a mutu ko a rai, Malam Amin, siyasa ce wacce take jan hankali a nan arewacin Najeriya, musamman yadda mabiya suke ji a ransu ko a mutu ko a yi rai sai an yi kaza, wanda hakan yakan sa a samu saɓani tsakanin ba mazauna wuri ɗaya ko maƙota da suke a siyasa, sai ta taɓa zamantakewarsu. A tunaninka, a matsayinka na wanda ka yi nazari akan al'amuran da ya shafi waɗannan ɓangarori, me za ka ce akan ita wannan siyasa ta ko a mutu ko a yi rai da ake fama da ita a yanzu?
To, masha Allah. Karo na biyu, jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Ita wannan matsala gaskiya bishiya ɗaya ce, amma kuma tana da reshe, sannan kuma tana da jijiya. Jijiyar abin da take fitarwa daban, abin da gangan jikin bishiyar yake fitarwa daban, abin da reshen yake yi daban, shi ma kuma abin da 'ya'yan bishiyar suke fitarwa daban. A siyasa ta a mutu ko a rai siyasa ce wacce ake maganar cewar ƙatilan maƙatulan a tsakanin mutanen da suke da addini ɗaya ko ƙabila ɗaya ko kuma yanki guri ɗaya da makamantan haka. Abin da yasa na ce ƙabila ko addini, addini misali za ka yi tsintar mutum Kirista ne shi ko kuma musulmi. In an ce ƙabila, za ka iya da su dukkaninsu Hausawa ne ko Birom ne ko kuma Bare-bari ne ko kuma Fulani ne ko dai Angas da sauran wasu abubuwa. Haka zalika in aka ce guri ɗaya, ya danganta ko unguwarku ko gidanku ko local government ɗinku ko makamantan haka. To ita siyasa ta zo ta tadda al'ummar mu a cikin wannan yanayi haka muke, kuma ta shigo ciki. Abu ne na biyan buƙata wanda ake so a biya buƙata. A zamanin baya siyasa da ta zo ta tadda mutane nagartattu a cikin musulmai, nagartattu a cikin kiristoci, nagartattu, kuma kowanne yana faɗar damuwar al'ummarsa ne, kuma da gaske a cikin zuciyar tasa al'ummar tasa yake faɗar wannan domin su samar da ƙuri'ar da za su cimma wancan burin da suke so da su kawar da ita. Dama ita siyasa da me aka yi ta ne? Ai matsaloli muke da su, amma ba za mu iya warware wani matsalolin mu sai da shugabanci. Shugaba ne zai shiga gaba, mu kuma bi shi a baya mu warware matsalar mu. Me dalilin siyasa? Wannan shine dalilin siyasa. Amma a kwana a tashi sai kasance waɗanda suke jagorantar siyasa a yanzu ba su da nagarta, ko ba mutanen kirki ba ne, kuma ba su da kishin al'umma. Idan ka kasa su kashi 100, bai kashi 95 da wasu abubuwa duka a haka suke. Waɗanda suke mutanen kirkin su ne kashi 5 da abin da ba a rasa ba. So don haka al'umma an riga an kassara ta da abubuwa guda uku. Na farko talauci, na biyu jahilci, na uku kuma sai aka samu mutane ƙabilanci ko na addini ko kuma na yare. To wayannan abubuwan su ne suka dabaibaye tunanin kowa mai kasa gane cewar a'a, ni wane ne kuma ina zani kuma me nake buƙata. Duk wayannan mabiya masu dangwalon nan akan haka suke, ba su ma san ko su suwaye ba. To amma duk da haka su ma wayannan mabiyan sun kasu kashi biyu, da masu dangwalawa su ɗan karɓo wani abu, sannan kuma da waɗanda su kuma in ka kalle su mutane ne waɗanda za ka ce musu 'yan daba ne, 'yan shaye-shaye ne. Ita ma kuma adabar ta kasu kashi biyu. Akwai daba wanda already ya riga ya je ƙauluwa, ya je fake, ya je ƙarshen sa, amma kuma ɗan daba ne. Akwai ɗan daban kuma da yake tashi. To kalmar ko a mutu ko a rai takan yi tasiri ne akan ɗan daba na ƙasa wanda tasowa yanzu yake yi. Shi ɗan daba na sama shekaru sun kama shi, tunani ya zo masa, amma da ya san cewar rayuwarsa ta lalace, ta gurɓace, ko kuma ya tsinci kansa ma a wani lokacin har ya yi tunanin ya aure. So don haka iya da tunanin matarsa da 'ya'yansa, sannan iya da tunanin cewar wani fa abin da yake faɗa wallahi ƙarya yake faɗa. Wata ƙarya tare da shi akai, wata kuma bayan idonsa akai, duka abin da aka faɗa ƙarya ne. To don haka zai zo siyasa ne, idan mai oga ya ce ko a mutu ko a rai, ce eh mun yarda, amma fa shi bai da mutum ba, saboda zai koma ƙasa ne ya ibo wannan ƙananan yaran ya zo sa su a wannan layin.
Shi jagoran shi bai
Shi jagoran daba, yawa, shi jagoran da wallahi ba zai mutu ba. Duk lokacin da jagoran faɗan daba ya mutu, to kura ta kai kuru. Amma duk faɗan da za a yi a siyasar Najeriya, musamman mu arewaci, za ga to wayannan ƙananan yaran su ne suke mutuwa. Shi jagoran daba in ka ga an ce ya mutu, to daman lokacin da za a zo taron siyasar, automatically shi aka saka wa target sai an kama shi. Amma dan dai a zo a gwabza, to baya mutuwa. Wayannan ƙananan yaran da su suke mutuwa.
Su ne kuma wanda wannan kalma ta fi yawa a bakin su.
Ta Yawa, a'a, kalmar ko a mutu ko a ta jagora ce, amma aikata a mutu din ko a ta wayannan ƙananan yaran ce. Sannan kuma umarnin a yi din shi mai buƙatar kujera ne. So kaga abin daki daki ne, kamar kwangila ce. Shi mai gida mai buƙatar ya ci zaɓe shi ya haska hakan, shi kuma da ya karɓo kwangilar.
Amma Malam Aminu, ban katse ka ba, me yasa wannan tunani ko kuma wannan ta ko a mutu ko a yi rai ɗin yake tsakankanin matasan arewacin Najeriya ya fi yawa?
Jahilci ne na talauci. Na farko abin da yasa nace maka jahilci ne, ka ɗauko kowace jiha a arewacin Najeriya ka kalle ta sosai. Shin yaran nan ilimin da ake basu da gaske ne, ba ɓata musu lokaci ake ba ma? In dai gwamnati ce, shekara 5, shekara 6 a firamare, shekara 6 a sakandare, amma za ka zo ka tsaye da yaro wannan shekara 12 da ba abin da ya koya, ba zai iya rubuta ba, ba zai iya karantawa ba. Idan ɗaukar su kai shekara 12 ka kai shi wajen mai walda ko kafinta ko mai gyaran waya, ya kake gani a shekara 12 nan zai zama? Ya iya sana'a kuma zai zauna da kansa. Shi kuma wannan ya shekara 12 bai iya ba. A ƙarshe an ce ya zana qualifying, ya faɗi, bai ci wannan qualifying ɗin ba, kuma ba za a iya biya masa a gidansa ba. Sannan kuma ita gwamnati ba ta da mai komai ba, zai iya garan ba ne a cikin unguwa. Lokacin da ya tafi makaranta, wanda bai je makaranta ba shi ya tafi sana'a. Lokacin da ya dawo, wanda ya dawo daga sana'a sun zo sun haɗa waje ɗaya. To amma daga lokacin da ya tsinci kansa fa ya gama makaranta ya faɗi bai ci jaraba ba, ko WAEC da NECO ɗinsa ba su yi daidai ba, don haka bai samu admission ba, ko kuma a'a ya ci WAEC ya ci NECO ɗin, ba za a iya ɗaukan nauyin sa ya je karatun gaba ba. To gaskiyar magana, a wannan lokacin tun da na ba karatun aka bashi ba, kuma aka bashi ba, tunaninsa a jikinsa shine ya za a iya ci, ya za a iya sha, ya zai kaza. So iya ganin abokansa waɗanda suka samu wannan damar sukan iya canja waya, sukan iya sa takalmi, sukan iya sa riga, sukan iya hawa mashin. To tunaninsa ya fara canjawa. To daga nan ne babu daba da ta dace da shi, majalisar da ta dace da shi, sai majalisa masu irin tunani da ɗabi'arsa, wanda ba su da komai, ba su iya komai ba kuma ba san komai ba, nan zai je zauna. To suna wannan zaman, ita kuma 'yan siyasa wa suke nema? Waɗanda ba su da dama dama. Sai a kira ku, lala ku zo mu je a yi aiki kaza. Suna zuwa a wannan rana za a ɗauki ɗan ₦500 ko 1,000 a ba su. Sai ga cewa to shi kwanansa nawa a zaune bai samu 500 ba, kwanansa a zaune da yawa bai samu 1,000 ba. Da haka tunda ba shi da ilimin da zai zauna tantance wane fa da ya kira ni in zo mai takara, sai da ya je makarantar boko, sai da ya kaza, sai da ya kaza, sannan ya zama. Ni ko mai yi wannan ba, ba zai wannan tunanin ba. Kawai kullum so ke burge wannan honorable ɗin ko kuma jagoransa na dabar, tunda shi tsokon dan shi wanda ya kai kololo a daba, kafin ya kai wani level shi ma dama ai yayi suna unguwarsu, a garinsu, a hannun 'yan sanda, a prison. Duk yara da suke tasowa a harkar daba suna jin tsoronsa, amma ba su gane cewa wallahi tsoron dabar yake ji ba, amma tunda a cikin ta yake ba zai fita ba. So da haka yaron da ka ɗauko shi ƙoƙari yake burge wannan jagoran na daba. Da haka duk inda ka tura shi zai shiga, kuma duk abin da ka ce isara zai sara. Sannan ba zai taɓa tunanin cewar ko uwarsa ko ubansa za su yi asarar shi ba, saboda ya riga ya sha ƙwaya. Kai, akwai abin da hoton da yake yawo a yanzu, wanda yake yawo a yanzu a social media, a cikin wani shugaba ya buɗe bakinsa, roci ce a cikin bakinsa. Da haka duk kalmar da zai faɗa babu wacce zai karɓe ta mai tsarki ya faɗe ta. Kuma su 'yan daban nan ya riga ya gaya musu wannan kalmar sun ji. Su kuma na ƙasan suna kallon tun da ya furta wannan kalmar daidai yake da me, kamar wahayi aka sako musu. Idan sun yi wannan abin ba laifi ba ne. Ba sa tunanin akwai Allah, ba sa tunanin akwai hukuma, domin mai hukumar ma a hannun take. In an ma kama, in yana da amfani ɗan daban da aka kama za a je fito da shi.
Amma Malam Aminu, idan ka kalli wannan kalma ta ko a mutu ko a yi rai ɗin, ba a tsakankanin 'yan daba ko 'yan shaye-shaye kawai ya tsaya ba, har da ma matasan da ba sa ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Me za ka ce akan haka kuma?
Eh, su suna furta ta ne amma ba sa aikata ta. Duk ɗan daban, duk mutumin da yake baya shaye-shaye, ka ji iya furta wannan kalma kuma iya siyasa, kamar yadda shugabansa ke yaudararsa.
Amma har hakan yana haddasa gaba tsakaninsa da ɗan uwansa ko abokinsa.
Shi ma haka yake. ɗari bisa ɗari Saboda duk kalmar da ya ga damar gaya ɗan uwansa zai gaya masa. Wani ma kuma auratayya ko dangantaka ta haɗa su, amma bambancin jam'iyya ko bambancin ɗan takara yanzu ya sa wannan ko a mutu ko a rai hakan yi. Kuma da gaske ne, shi dai ba zai ɗauka ya kashe ɗin ba, tunda ba zai shiga faɗa faɗan ba, amma dan an kashe wancan ba zai damu ba, saboda amma ai ya tore masa ƙofarsa ne. To amma idan ka je ka dawo ka kalli abin ga baki ɗaya ma, to shikenan, ya kashe ɗin ko kuma ya sa an kashe ɗin.
Wato kalmar za ta yi yawa a bakin har ma waɗanda ba sa shaye-shaye, amma aikatawa kuma
Kowa da kowa.
Ga wanda suke ware, ga wanda aka ware za su aikata, sai ɗan daba kuma ɗan shaye-shaye shi zai iya aikata. Amma furtata, dukkaninsu suna furtata, tun daga manyansu har ƙananansu suna furtata. Kamar yadda faɗa maka a farkon maganar mu ne, a kaso 100 na masu harkar siyasa, kaso 5 ne za a iya ce maka zuciyarsu da tunaninsu dan al'umman ne. Amma 95 wallahi ba wannan ne a gabansu ba. Domin inda wannan ne a gabansu, matsalar da Najeriya take ciki da tuni mun fita. Da yawan mutane ma wasu ba su fito takara ba, saboda ita kanta takara idan ka kalle ta ai aiki ne, jidali ne. To amma wani ɓacin ran ne zai sa ya fito, saboda iya ganin ba a daidai ake tafiya ba, dukiya ƙasa ta rasa, ko masu ilimi ta rasa, ko kuma masu basirar da za a iya warware matsalolin Najeriya ta rasa, duka da akwai su. Amma an tattare su, an hargitsa tunanin, sun zama abu guda ɗaya kawai, duk inda ta faɗi sha ne a wajensu. Ba 'ya'yansu a ciki, ba waɗanda suke ƙauna da gaske a ciki. Duk lokacin da zaka ji an yi faɗan daba a garin nan, kalle shi kallo na farko, ɗan gidan wa zaka je, gidan wa za a je ta'aziyya? Ka taɓa ganin an tafi gidan wani gida da aka buɗe ƙaton gate aka shiga ta'aziyya cewa ɗansa ya shiga faɗan daba an kashe shi? Babu.
Wato ko za a samu, za ka ga ba a fiye samu dai gaskiya.
Babu ma, babu, babu. Na ƙara maimaita maka, babu, babu. Ba ma za a yi ba, babu. Yana ina? Ya zo taron daban ne? Ya zo taron siyasan ne? Bai zo ba. Lokacin da za a yi baya gurin. Wataƙila ma yana can Cambridge yana karatu, ko Harvard yana karatu, ko kuma ya tafi Dubai, ko ya tafi wata ƙasa ma can yana can harkokinsa. Ɗansa zai shigo na harkar? Babu shi. Ka duba mana ka gani, me yasa suke auratayya tsakaninsu?
Za ka ga akwai auratayya tsakanin su kansu 'yan siyasan da suka samu bambance-bambancen a jam'iyyu ɗin. Kamar misali, an taɓa samun shi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya aura wa ɗan Malam ɗan Ɗahiru Mangal 'yarsa. So kaga irin waɗannan abubuwan sai abin ya dinga kulle kai, sai a rasa ma ta ina za a kamo bakin zaren. A tunaninka, Malam Aminu, ta ina za a magance irin waɗannan matsaloli, musamman a irin tsakankanin matasa waɗanda 'ya'yan talakawa ne?
Ka ɗauki babbar jiha a arewacin Najeriya, ka yi misali da ita. Shin gwamna ya san adadin yaran da za su zana WAEC da NECO a wannan shekarar? In ya sani, ya san nawa suke da five credit maths and English? Ya san wanda suka tara last year ba su samu admission ba? Iya wannan shekara biyun kawai ka ritsa shi yanzu, inda ba takarda ka rubuta mai ba, wallahi ba zai iya faɗa ba, bai sani ba. Kaga kenan bai san ta yadda za a yi ma ya fara kallon 'ya'yansa ya ga cewar nawa ne suke da matsala, nawa ne ba su da matsala, wannan nawa ne wanda muka tsara muka ce in suka bar za su tsira, nawa ne a ciki. Illa ta biyu, babu yanda za a yi ka shawo kan matsalar matasa a jiha irin wannan wacce nake maka magana, wallahi kowa ya kai sai ka haɗa da masu unguwanni. Kuma haɗuwa da masu unguwannin nan haɗuwa ta gaskiya, ba haɗuwa ta siyasa ba, ba haɗuwa ta yaudara ba. Kowane mai unguwa ka ce masa ya kawo maka da kan ɗan shekara 15 zuwa ɗan shekara 25, ya kawo maka shi da sunansa da sunan ubansa da layin da suke. In an kawo, a ce to ya tantance wanne ne yake da abin yi, wanne ne ba shi da abin yi, wanne ne ubansa yake da hankali ya ɗauki nauyin ɗansa, wanne ne uban bai da hankali ya ɗauki nauyinsa, wanne ne maraya, wanne ne ba maraya ba, duk a fitar masa. Ta nan ne shugaba zai gane ina da matsala da 'ya'yana ko kuma ba da matsala da 'ya'yana. Babu wani gwamna da yake da wannan tsarin har babbar jiha a arewacin Najeriya. In kuma yana da shi, na ƙalubalance shi ya fito, ni kuma zan kore shi a wannan gurin. Ba shi da shi. To babu ta yadda za a yi ka iya control ɗin gidanka baka san yawan 'ya'yanka ba. Kwano biyu za ka shigo ƙarshe na shinkafa ko uku, ai sai ka san yawansu. 'Ya'yana manya kaza ne, ƙanana kaza ne, kuma suna cin adadin abinci kaza, in za a sha ruwa kaza ake sha. Dole ka san wannan. To baka san wannan ba, ta za ka ciyar da su? Ba za ka iya ci da su ba. So don haka ilimi a wannan jiha, na yi yawo, na ɗan yi wani aiki akan wayar da kai akan harkar shaye-shaye kafin azumi, makarantu da muka ɗan babbe. A nan na fuskanci taɓargazar da ake wa matasa a wannan jiha. An musu taɓargaza ba ta wasa ba. Kuma wallahi azim babu yanda za ka yi maganin daba da shaye-shaye, dole sai ka bi wannan matakin biyu. Masu unguwanni su suke da rahoto akan kowane yaro, ya baban sai ɗauki nauyinsa ko kuma bai ɗauki nauyinsa ba. A cikin unguwar su waye suka assasa matsalar shaye-shaye da daba a cikin unguwar, shi mai unguwa ya sani. Amma ba za ka kira su kawai ka tara su, kai musu ihu da lasifika, ka kai su wani katon hall, a ba su kaza da ruwa su tashi tafi ba. Ba haka ba ne. Aƙalla kowane mai unguwa, aƙalla ka aje mai allowance mai kyau, mai kyau akan wannan matsalar. Kuma a ware kamar shekara 1 ko ta 6 ana ta bincikewa, ana tantancewa. Duk wata aƙalla duk sati ka ba mai unguwa 50,000, duk sati ka ba shi 50,000. Sannan a ɗauki waɗannan matasan da za su bi daki daki su fitar da wannan abu a ƙarƙashin mai unguwa.
Haɗa da limaman masallatai, ƙananan masallatai. To ta nan ne zaka iya gane a ina matasan ka me larurar su. Amma in ka tafi wani mataki na kansila, wani hakimi da sauransu, duk ɓata lokaci ne, ba su san shi ba, bai san su ba, bai san kowa a cikin su ba.
Amma Malam Aminu, ana 'yan siyasa suna amfani da matasa a matsayin kayan aiki a siyasa.
Haka.
Matasan ne suka ba da damar yin hakan ko kuma 'yan siyasa ne suka cusa musu wannan ra'ayin a zukatansu?
Wannan tambaya ta yi daidai. A adalci, ɗan siyasa bai taɓa ɗaukar yaro ya mai da shi ɗan daba ba. Bai taɓa ba. Amma koya ka zama ɗan daba, to zai riƙar da kai ka zama cikakken ɗan daba. Amma ya za a yi, misali kana da kana gwamna, aƙalla akwai mazaɓu wajen 500 ko ɗari kaza a ƙarƙashin ka, kuma a kowane mazaɓin kana neman ɗan daba guda 10. Ta yaya za ka san shi ma ka ce wani ɗan daba ne ka horar da shi? Baka san shi ba. Amma ya tsarin yake? Tsarin ya samo asali ne da hannun kowa, saboda mutanen unguwa ba su yarda 'ya'yan unguwa 'ya'yansa ba ne, iya 'ya'yansa suka sani. Da haka duk wanda zai zo yi wani abu a cikin unguwan nan, babu wanda zai ce mai ba daidai ba ne, sai dai in nasa kawai taɓa. Da haka zai zo ya baje hajarsa ta sai da kayan maye a saya, sannan kin bawa yaran aiki, hakan ya takura su, su fara shaye-shaye. Daga ran da suka fara shaye-shaye, ai shine abin da aka yi maka, za ga sun ware majalisar su, su suke zaune.
Sun keɓe kansu.
Yawa, sun keɓe kansu. Sun kafe kallon su ma kai munafiki ne. To shi kuma wancan jagoran dabar da ya shiga jam'iyya A, an ba shi dama je ka ebo 'yan daba, ya san ina zai je, duk waɗannan yara zai je tsuntsunto sun zama 'yan daba. Kaga kenan kai tsaye idan ka kalli gwamna ko ɗan majalisa ko sanata, za ka mai adalci cewa shi fa bai san wayancan yaran ba, kuma shi ya mai da su haka ba, mai da su aka yi. Inda ya mai da su 'yan daba, shi ma a unguwarsu bai taimaki mutanen unguwarsu na kauda wa'annan yaran ba. So da haka daga lokacin da yaro kuma ya ji an ce ai honorable wane ya kirawo ka ya ce kaza, to daga nan shi kuma zai ɗauka an masa lasisi. Daga nan da aka ɗauki mashin aka bashi, to an tabbatar da shi. To daga lokacin shi kuma idan ya tashi yin aikinsa, zai iya ɗauke aikin da zai kai shi har prison, zai kashe mutum kuma a je har prison ɗin a fito da shi. Kai ta kai a wannan lokacin fa, yanzu ba zaɓe muke tunkara ba, duk inda aka saura wata ɗaya, wata biyu, za a shiga prison. Duk wani ɗan daba da ya isa wanda karansa ya kai tsoko, sai an fito da shi ya zo yi wa 'yan siyasa aiki. To kaga kenan su ta ɓangaren al'umma sun bar 'ya'yansu sun tarwatse, ta ɓangaren hukuma ita ko kuma ta ɓangaren masu siyasa su kuma sun samu dama suna amfani da wannan 'ya'yan. Amma me yasa idan sun ce ku je a kashe suke kasa gane? Saboda wannan jahilcin da aka toshe kwakwalwarsu da shi. Kuma ran da za su tafi, ran da za su tafi, ran da za a ba su ƙwaya ne su tafi.
Suka gagara ganewa.
Ni na shiga kamfen, ba zan iya ƙirga yawon kamfen da aka yi da ni ba. Na shiga harkar convention, ba zan ƙirga ba. Za a zo a baje leda, a zuba ƙwaya daki daki, ana sai ita ga kowa a gaban kowa yana wucewa, ana sai ta a wajen zaɓe. To dan me wannan yaron ya riga ya sha kansa ya tayi sama, kawai jira yake kamar kare ne ka ce mai ish ya bi. Baka ma yi ba, kawai da ya kawo ɗan sauti da ba irin nasa ba, zai kai maka sara. Kuma ka gane na guda ɗaya, lokacin da ake wannan abubuwan, inda za ka ke bibiyar su, daga lokacin da wani mai riga kamar bauni bauni ya ɗaga sara ya sari wani mai farar riga, to fa su masu wannan bauni baunin ba bincike, babu tambayar wancan mai farar rigar me yayi, su ma sara za su kai mashi, tunda ai mai irin rigar ya kai sara gurin. So to kaga me yake wani ake kawo ƙwaya ce.
Malam Aminu, menene babbar illar siyasar ko a mutu ko a yi rai ga demokuraɗiyya da kuma tsaron ƙasa?
Babban illata, matuƙar al'umma masu hankali da kirki da sanin ya kamata ba su shigo sun mamaye abin ba, zai kai matsayin da wannan ko a mutu ko a rai ɗin za su yi yawan da ba ma sai an je an yi zaɓen ba za a ɗauka a ba su. Misali, an yi zaɓen fidda gwani kwanan nan, yar tinki, ka duba yadda ake ƙirgen, duba yadda ake ƙirgen. Saboda me? Ka fara ɗaya, biyu, 30, 60, 70, 100, haka ake faɗa a gaban kowa. To kafin wannan kyamarar da take ɗauka, a bayan kyamarar su 'yan sara suka sana tsaye. Da haka kai da aka fi ƙarfin ka baka isa ka ce wannan ƙirgen ƙarya ba ne. Kai hasali ma mutanen ka an kore su daga wurin, duk suna zagaye da makamansu a baya sun shirya. To kaga kenan siyasar ko a mutu ko a rai ta hana abokin hamayya ma ya fito ya takara. Dan haka za a wayi gari ba ma mutumin kirki ba sai fito ya wannan takarar ba, kowa duk irin su ne za su fito su ke wannan takarar. To za a wayi gari ba abin da za a yi wa al'umma. Za a wayi gari shi dama abin da aka dogara da shi ai ilimin ne aka dogara da shi ko, to za a ci gaba da kassara shi, tunda an riga an gane waɗannan matasan idan suna da ilimin ba za su yadda a zo a ce musu su kashe ko a je a kashe su ba su yadda. So don haka za a wayi gari za a ke ci gaba da samun shugabanni waɗanda ba kishin al'umma ne da su ba. Su kuma idan sun zo, duk abin da zai kasara al'umma shi za su ɗauka. Har kake da nafin ɗin nan ba ruwansu da ita, harkar Boko Haram ba ruwansu da ita, Faɗan daba ba ruwan shi da su, masu ƙwacen waya ba ruwansu da su, saboda dukkan wannan shi yake ba su dama su kafa mulkin. Da haka siyasar ko a mutu ko a rai, illar da za ta bayar shine cewa to mutanen kirki ba su yi takara ba, mutanen kirki ba su isa su fito su yi zaɓe ba, saboda ai za a kawo su ne a ce kowa ya su kashe, kuma za su kashe, ko kuma a ce ko mutum ya tsaya ko kafar katako ko dai wasu abu makamantan irin wannan na tsoratarwa da barazanarwa. Kamfen za a fita ga ana zare makamai, makaman da ake zarewa ake ɗaga ake tsorata al'umma da su. Idan an zo an ce ka iya tuna su ka siffanta su bayan taro, ba za ka iya siffanta su ba. So da haka siyasar ko a mutu ko a rai za ta kai matsayin da ba za a iya yin zaɓe na sahihin zaɓe a Najeriya ba.
To amma Malam Aminu, me yasa wannan matsala ta fi yawa a arewacin Najeriya ko ta fi bayyana a arewacin Najeriya?
Su mutanen kudu suna da tsari, suna da kishi.
Tsari na shugabanci ko kuma na jagoranci?
Tun daga kan shugabanci da jagoranci da zamantakewarsu duk suna da tsari. Da haka ɗan takara ya je ya primary election da suke gama ya gama zai zo cikin community. Za su zazzage shi ne ai. Me za ka yi mana kuma me kai a baya? Kuma daga lokacin da suka sa ido suka cewar ka ɗebo 'ya'yansu ka ba su makamai sun tafi sun yi wannan sara suka ɗin, gaskiyar magana ka riga ka kashe kanka a siyasar, ba za ma su yi amfani da kai ba. Sannan kamar yadda na faɗa ma, su ko da suna da adawa da junansu sun yarda da jagoranci. Mu kuma yanzu a nan babu jagora. Malami ne zai fito yi magana kaga wani ya fito ya zage shi. Wani dattijo ne mai biyu tsohon soja ne wanda an yi yaƙin basasa da shi, an yi wasu abubuwa da shi, ya kare al'umma, zai fito yi magana kaga wani ya fito ya zage shi. Wani basarake ne, idan ka bi danginsu, danginsu aka dinga yayyanka aka dinga kashewa don aka fa Kano. Kuma shi wannan in ya fito ya magana akan kishin Kano, za a samu wani wanda bai ma san yadda aka yi Kanon ba, ko bai san yadda aka yi Zariyan ba, ko bai san yadda aka yi Sokoton ba, ko Gombe ko Maidugurin, zai fito ka ji iya zagin shi. So da haka su wa'annan shugabanni sai suke jin tsoro, ba za su iya fitowa su yi magana ba. Amma su kaga a kudu, matuƙar ka yi kishin al'umma ka ba da wata gudunmawa, to kana da abin cewa, kuma idan kai magana za a saurare ka. Ko da zaka ce a zaɓi wannan ba za a zaɓa ba, to ba za a zage ka ba, ba za a gaya mugu kalma ba. So da haka mu a nan ɓangaren ba yanda za a yi, kana gani ka san ba daidai ba ne wani yake ibo ƴaƴan mutane yake kasa a kashe su, ba wani malami ko dattijo ko wani mai saba sana ke dai iso zai yi magana. Su ko a kudu za su fito su yi maganar su kuma za su gaya maka. Sannan haka tsarin su yake. Sannan kuma su ilimi yana da muhimmanci da kima da daraja a wajen su. Da haka ƴaƴansu suna zuwa makaranta firamare zuwa sakandare, at least za ga mutum yana zuwa na makaranta ko yaya ne kansa ya buɗe ya waye. Amma mun ba haka ba ne. Kamar ya ga maka shekara 12 ɓata wa yara lokaci ake kawai.
To amma Malam Aminu, wani irin cikas kake ga wannan matsala za ta kawo ga ci gaban yankin Arewa?
To ai gashi nan muna cikin matsaloli already ma, ba wani iri bane kawai dai ka ce ya girman ta zai kasance a nan gaba. Shugaba ne ya sa kuɗinsa, 'yan daba suka kare shi ya zama shugaba. Dama automatically a zuciyarsa bai ma san me zai yi ba. In ya gama ne ko zai ba ku shinkafa. Yanzu sallah ta babba za ta zo zai sai sa ya haɗa mutum 500 akan sa ɗaya. To wannan shine aikinsa, kuma shi tunanin ya burge su. Kuma 'yan daba ya mai sai musu mashina manya-manya ba su mota. Amma al'ummar ka da kake ciki, a'a, daga can ga kidnappers, daga can ga kaza, ya za a yi, wace dabara za a yi, babu wannan. Alal misali, ko da a ce yanzu misali iya 'yan majalisar jiha sun isa warware matsalar Najeriya, ko kuma sun isa su warware matsalar harkar kidnapping masalan, ina ƙasa na yin nata, to mu ma me za mu yi? Da Allah duk inda wani tsohon soja yake da wani tsohon ɗan sanda da wani tsohon DSS wanda bai wuce shekara 10 da ritaya ba, a nemo su. Ku 'yan majalisar jiha ku kashe kuɗin ku, ku nemo su, ku zo mu haɗa kan ya za a yi fasalin abin nan. Ba su da wannan tunanin, saboda zuciyar ba da wannan tunanin ta shiga ita wannan majalisar ba. A'a, su can gurin 'yan garin ne suke ko ba 'yan garin ba ne? Eh, a'a, akwai 'yan garin, akwai ne ba 'yan garin ba. To a ba mu list ɗin waɗanda suke yi ɗin, da yaya suke, ya zube mai da su abin. Babu. Sannan da su 10 ne, a shekara kaza suka zama 15, a shekara kaza suka zama 20, shekara kaza suka zama 30. Ka ga yawan maka kenan duk shekara akwai yaran da ƙarshen su yake kwari suke shiga wannan abun. To ya za a datse wa'annan yaran kasa shiga? Bi ma'ana shekarar farko su 10 ne, da shekara ta zagayo ɗan shekara 14 ba shi da kwari, yanzu ya zama ɗan shekara 15, ba shi da abin yi, ba shi da ilimi, zai iya shiga wannan gurin. To amma daga lokacin kuka gane cewa ga adadin shekarun da suke shiga, ga abin da ke jefa su, sai a zo a datse nan gurin, su kar su ƙara yawa. Idan ma suna yi, ku a matsayin ku kar ku bar su ƙara yawa.
Amma Malam Aminu, ta wace hanya kake gani iyaye, malamai da shugabannin al'umma za su yi ƙoƙari wajen canza tunanin waɗannan matasa, har da 'yan jaridu da kuma kafafen yaɗa labarai?
To, matakin da za a ɗauka shine cewar Ku 'yan jarida, naku na farko shine cewar yanzu ga wani shugaba ya yi magana akan siyasar ko a mutu ko a rai, a ɗauki mataki akan ta, shine maganar da ya yi. Yanzu ga shi ne kun kira ni na ce wani abu. To ya kasance duk wata gaba da idan aka wannan abin ya faru, sai ku kirawo mutane ire-ire na wanda suka fi mu da sa'anninmu su yi maganganu, kuma haɗa maza da mata. Kun ga matakin farko kun ba da gudunmawar ku kenan. A'a, ko ba a yi maganar ba, kwanakin baya an yi kamfen, yara guda biyar rigis a lokaci ɗaya suka mutu. Shekaran jiya wancan an yi faɗa tsakanin wata unguwar unguwa, wajen mutum takwas sun mutu. A take sai a nemo masu yin magana sai su yi magana. Su irin mu a ƙarfafe mu wajen maganganun mu suke fita, suna fita. To kun taimaka ta wannan ɓangaren. Shi kuma wanda haƙƙinsa, haƙƙin al'umma ya dogara a kansa aka samu wannan matsalar, shi kuma ku kirawo shi, ku ratsa shi, ku mai tambayoyi akan wannan. Idan ya amsa misali ai a'a, sai aka ce yau an wayi gari ruwa ya ɓalle, misali yake baka, an yi ruwan sama ya cici unguwanni, sai ka kira waɗanda suke gwagwarmaya akan harkar muhalli suka faɗi matsalolinsu, sai ka nemi kwamishina na ruwa ko kuma na muhalli ya zo yi magana.
Shugabannin al'umma
Iya gama magana sai a ƙara masu nemo masu fashin baƙi ya zo su fashin baƙi akan maganganun da yi. A nan za a tace ƙaryar da ya, za a tace gaskiyarsa da yi. To aƙalla kun wayar da mutane kai. Su kuma iyaye, babban haƙƙin da yake kansu su iya ganewa tun daga lokacin da uba ya ga uwa ya ce iya santa, in dai da aure ne fa suka fara miƙa takardar yarjejeniya gaban Allahnsu. Daga ran da kuma aka ɗora musu aure, yarjejeniya ta kafu kashi uku ne. Sun yi yarjejeniya da ubangijinsu cewar aure ka'idarsa kaza da kaza da kaza, matar ta ce ta amince, mijin ya ce ya amince. Aka zo aka yi auren, sai aka haifi 'ya'ya, sai aka ce muku dukkaninku masu kiwo ne. Wallahi Allah ba zai taɓa kuskure ba, baya kuskure ma, kalmar ka ce baya kuskure ɓata lokaci ne, ba zai taɓa kuskure ba. Da ya ce baya ɗora bawa abin da ba zai iya ba. Matakar ka haifa, wallahi azim tarbiyyarsa a hannunka take. To amma shin iyaye ba sa wannan, gaskiyar magana.
Su kuma malaman addini fa? Malamai na Addinai gaba ɗaya.
Malaman addini. Eh, malaman addinai su kuma kusan in ce damuwar da take damun su shine su ma suna so su ji daɗi. To tunda suna so su ji daɗi, to aikin da ya tabbata a kansu ba za su iya ba. Wallahi ba za su iya ba. Akwai lokacin da aka yi maulidi a Katsina, babban maulidin Katsina, sai wani yaro ya ɗauko kaya daga Port Harcourt zai kai Katsina. Mai kayan sai ya kira shi ya ce ka biyo ta ina? Sai ya ce ta waje kaza. Ya faɗa, ya ce la ilaha illallah, hankalinsa sai ya tashi. Ya ce hanya ba ta da kyau. Duk minti 5 sai ya kira shi, duk minti 5 sai ya kira shi. A ƙarshe dai sai ya fito bakin, bai zan ce ma ƙofar Katsina ne ko ina ne, ya tsaya a nan, sai gashi yaron ya zo. Sai ce ban taɓa tsammanin zaka zo ba. Sai ce ai maulidi ake, da haka motocin ana ta wucewa ta gurin, masu maulidi suna ta wucewa, da haka su masu kidnapping sun kasa fitowa, yan fashi sun kasa fitowa. So wannan sai yake nuni cewar ashe to idan malamai za su iya haɗuwa, kaga can malamai ne suka haɗu suka yi maulidi suka kashe waccan matsalar, aka ƙin kidnapping a daidai wannan lokacin. To idan malaman arewacin Najeriya za su iya haɗuwa, za su iya kashe harkar daba, za su iya kashe harkar kidnapping, wallahi za su iya. Su manta da za a iya kama su ko za a ɗaure su ko ai Allah ca yayi, Allah ca yayi ɗan adam shi wakilin sa ne a doron ƙasa. Su kuma manzon Allah ya ce musu su mutane ne waɗanda suka zama masu gadon sa. To idan har manzon Allah zaka gada kai da kana gadon sa, to batun ka ce zaka ji daɗi bai taso ba a duniya, domin bai ji daɗi ba shi ma bai warwasa ba.
Malam Aminu, a ƙarshe, duk da cewa ana nuna min lokacin da aka ware wa shirin ya kawo kai, me za ka ce ko wace shawara za ka ba wa matasa dangane da tunkarar siyasa da ake yi a yanzu?
Shawarar da zan ba su tun ba yanzu ba, tun kafin na wayo ake ta ba da ita. Ni ma gashi na girma na yi furfura, duk sai ana ba su cewar idan mutum zai zo takara, in zai tura akwai sa ɗansa a ciki. Sun kasa gane ta wannan, sun kasa gane ta. To amma ni shawarar da zan ba su yanzu, in za su yi kansu adalci, su fita daga harkar nan.
Harkar me?
Harkar dabar ta banga ɗin, su bi ɗan takara. Idan kuma ba za su iya denawa ba, to kowanne ake zuwa ana ba shi diyyar ransa, domin mutuwa zai ba zai dawo ba. Maybe wataƙila ƴan uwansa da abokan arziki da iyayensa iya amfana da shi. Amma ne ka ce wai su daina ne a yanzu, wanda zai hana su dainawa hukuma ce kawai, ko kuma su al'ummar da malamai da iyaye da ƙungiyoyi mu irin namu mu tirsasa.
Furci ta kalmar ko a mutu ko a yi rai kuma fa?
Furci ta duk wanda ya faɗe ta, Ai ba sa faɗar ta kusan a fili ne su shugabanni, amma kamata
su ga matasa ɗin.
To ai misali shine ke ga muku, wancan yaro ya sha ƙwaya, bai ma san yana faɗa ba.
Wani jan hankali za ka yi musu a daidai wannan gaba dangane da yawan furta irin wannan kalma?
Yawan furta ta, yawan matsayin gabansa da ɗan uwansa. Yawan furta ta yana ba wa ɗan uwansa damar ya afka masa shi ma. Sannan kuma kalma ce ko a mutu ko a rai. Idan namiji ya kalli namiji ya ce mai ko a mutu ko a rai, to shi wancan ba zai janye ba, shi ma wannan ba zai janye ba. Saboda idan ya janye, to ai kamar wai iya tsoron mutuwa ne. Shi kuma zai nuna abokin gaba tasa, ni ma bana tsoron mutuwa, a mutu ɗin. To a cikin mara ƙarfi ko mara sa'a shine zai mutu, kuma duk wanda ya mutu ya san makomarsa.
Malam Aminu Idris, mun gode da ka ba mu lokacin ka har muka yi wannan tattaunawa da kai tsawon rabin sa'a.
To ina godiya.
Idan Allah ya ƙara ara mana wani lokacin, za mu gayyato ka domin ƙara fashin baƙi a wani fanni.
To masha Allah, ina godiya dai. Zan faɗi wannan, na san na karya muku abin nan. Tsagin daba ɗaya ɓangaren na iyaye mata ne. Ran da duk kuka samu lokaci ma iya tattauna akan wannan matsalar ta iyaye mata. In a duniya ko ya zama ɗan daba ko kuma a wannan, kaso 70 laifinsu ne.
Laifin iyaye mata.
Na iyayen mata ne. Kaso 75 na masu ne na mata ne.
A binciken da ka yi.
Wannan hakika ne kawai.
To mu sa shi a mala, insha Allah in Allah ya ba mu a lokaci za mu zo mu tattauna.
To Allah ya samu dace.
Masu kallon mu, a daidai wannan lokaci za mu gimtse shirin Taskar DCL a yayin da muka tattauna da Malam Aminu Idris, shugaban Nagarta Youth Development, sannan kuma marubuci ko mawallafin littafin Riba ko Hasara. A madadin gidan talabijin na DW Hausa, ni Usman Ma'azu nake cewa ku kasance tare da ni a wani shirin Taska ɗin a wani makon idan Allah ya kai mu. Na gode.
DW Hausa, Hausa, Hausa.